Wannan da kuke gani jerin wasu mutane ne kusan guda 100 waɗanda suka samu kyautar daloli a wannan platform ɗin da nake kawo muku tallarsa, wato trading platform wanda ake trading. Kuma za ku shiga cikin jerin waɗanda suka samu wannan kyauta idan kuka yi rijista, kuka yi recharging, ko kuma ko ba ku yi recharging ba, suna da tsarin da idan ka gayyato wani ya rijista suke ba da commission. Wanda idan ka tara mutane suka yi rijista da yawa, za ka samu commission daga nan, ko ka cire kuɗinka ko kuma ka yi trading da shi. To nan da kuke gani wasu daga ciki ne, wannan stage one gashi nan, akwai masu $1, akwai masu har $1,000. Haka nan duk gashi nan kamar yadda kuke gani. To wannan dai platform shine karo na uku muna kawo muku tallarsa. Sannan kuma platform ne da ake trading da shi, wato ana yi da USDT ne, ana biya da dala kuma ka zo ka yi trading a cikinsa. Sannan suna da group wanda suke ba da signal a cikin group ɗin, wato ba da ka ake abun ba. Akwai signal da suke badawa. Wannan shine signal group ɗinsu wanda yake da mutane kimanin 1,000 da wani abun. Wanda a yanzu haka akwai mutane kusan 22 online. To a ciki suke sa wato trading, ko in ce suke sa ba da signal, wanda idan ka zo ka yi amfani da wannan signal ɗin, to lallai ba ka faɗi ba. So kuma minimum abin da aka iya sawa $5 ne, gashi nan minimum abin da aka iya sa. Withdraw shi ma $5 ne. Da haka ga masu sha'awa, link ɗin yana ƙasan wannan bidiyo, wato description. Da kun shiga link za ku ga ya kawo ku yanda ku register, sai ku sa email ɗinku a nan, sannan ku ƙirƙiri password ku sa, nan kuma za ku bar shi haka, sannan ku danna register. Bayan kun danna register zai kawo ku wajen da za ku yi confirmation, za su nuna muku wani code a jiki, sai ku kwafa ku shigar. Daga nan shikenan kun yi register, sai ku yi login domin ku shige cikinsa. Bayan kun shige cikinsa, yanzu bari mu yi login domin mu shige cikinsa. Yawwa, bayan kun yi login, bayan kun yi register, za ku ga kun shiga cikinsa kamar yadda kuke gani. To nan shine cikinsa, suna da tsare-tsare masu kyau, kuma sannan yanzu haka mun yi kusan wata ɗaya muna amfani da wannan platform ɗin, kuma sannan mun kawo muku bidiyon sa, wannan shine karo na uku. Ga waɗanda suke tambayar da za su yi recharging bayan sun shigo, to hanyar recharging gaskiya wasu na tambaya wai za su iya yi da Opay ne ko za su iya yi da haka sauran bankuna. Gaskiya dole sai da crypto, wato sai da exchanger, wato dole da USDT ake, wato dala kenan ake. Yanda za ku yi recharging shine za ku zo ku danna nan inda aka rubuta mine, sai ku danna. Bayan kun danna, ga inda aka rubuta deposit, wato inda aka shigar da kuɗi, sai ka danna wurin kamar haka. Bayan ka danna, to ga hanyoyin tura kuɗin nan. Akwai wato USDT BEP20, sannan akwai TRC20, sai ka zaɓa wanne kake so ka tura. Idan wannan ka zaɓa, idan wannan ka zaɓa, so nawa kake so ka tura? Misali $100, sai ka sa $100, ko $5 ko 10, sai ka sa. Minimum abin da aka iya shigarwa dai $5 ne. Kun ga $5 kamar zai kai 7,000 da wani abu, to sai ka sa. Bayan ka sa, daga nan sai ka zo nan ka danna wato next, daga nan zai kawo ka nan wurin. To sai ka kwafi wannan wallet address ɗin, sai ka shiga cikin exchanger ka, ka je ka yi searching wato USDT, sai ka zo ka yi searching USDT BEP20, sai ka ɗauka, sai ka zo ka tura. Kana turowa a cikin ƙasa da minti 10 za ka ga kuɗinka ya shigo cikin account ɗinka. Wato idan ka zo ka yi refresh haka, za ka ga kuɗinka ya shigo nan wurin. To yanzu bayan kuɗinka ya shigo, sai yanda aka yi trading. Yanda ake trading, wannan wurin shine wajen da ake trading ɗin. So sannan akwai tsarukan bonus da suke bayarwa, bari in fara nuna muku. Wato idan muka danna nan wurin, gashi nan bonus, sai mu danna kamar haka. Idan muka danna, to idan muka duba nan, sai ka danna nan details room, detail rules, ga dokokinsu nan da sauransu, yanda idan ka yi za ka samu, idan ka invite da sauransu duk za ka iya samu. Nan kuma shine abin da ka samu, sannan kuma wannan shine link ɗinka, gashi nan, sai ka yi copy ɗinsa, sai ka invite na friend ka duk wanda suka yi register, to za ka ga kuɗin da kake samu ta wanda suka yi register yana taruwa a nan. Daga nan in ka danna nan wurin, to kuɗinka zai je cikin balance, wanda idan ka dawo nan za ka ga kuɗinka ya dawo nan kenan. Haka idan sawa kai kuma kuɗinka shi ma a nan yake. To yanzu yanda ake trading, sai ku zo nan wurin, nan gurin sai ku danna shi kamar haka. Bacin kun danna, to ga yanda ake trading. Tsarin trading akwai wanda za ka iya yi na minti 5 gashi, akwai wanda za ka iya yi na minti 1. So amma na minti ɗayan shi ya fi sauƙi. Sannan abin ya danganta da yanda price na BTC yake. Idan BTC yana high, to za a samu riba sosai, idan yana low haka dai za a samu daidai gwargwado. To haka yake, yana amfani da tsarin BTC ne. To yanzu misali bari wannan second ya ƙare, sai mu je muyi trading ɗin. So nan sai mu danna nan inda aka rubuta invest, sai mu danna. Bayan mun danna, sai mu zaɓa nawa muke so mu invest. Muna so mu invest $10, sai mu danna. Amma idan $5 ka sa, kaga za ka iya da one. Sai ka zaɓa cikin nan, sai ka zaɓi ɗaya. Idan signal ɗin suka baka, za su ce ko ka zaɓi wannan odd ɗin ko event ɗin nan, duk wanda ka zaɓa. To misali za mu zaɓi event ɗin nan, misali sai mu zaɓa kamar haka, daga nan sai mu zo mu danna invest kamar haka. Bayan mun danna invest, to sai mu ɗan jira kaɗan. Bayan mun jira, to daga nan za ta fara, wato wannan second ɗin idan ya ƙare, to daga nan idan muka yo ƙasa haka muka zo, to ga wurin wannan ɗinmu yana pending, gashi nan pending kenan, tana ta mana trading a cikin minti wato 30, ko in ce second 30.
Za ta ƙarasa wannan trading. Bayan ta gama, za mu ga mun samu profit ko akasin haka. Da haka yanzu za mu ɗan jira har sai ta ƙarasa. Idan ka yi amfani da yanda ake duba candle da wannan abun, to duka kai duka dai a cikin group ɗin nasu akwai abubuwan nan duka, sai ka duba ka gani. Saboda haka yanzu muna jira mu ga in sakan nan suka ƙare, sai mu ga mun samu riba ko mun faɗi ko akasin haka. Saboda haka gashi nan, yawwa, ga nan idan kuka lura, gashi nan, wato profit gashi nan zero, wato mun faɗa wannan trading ɗin da muka yi kenan. So ba mu yi amfani da signal ba, amma idan ka amfani da signal ba za ka faɗi ba. To yanzu za mu sake komawa kamar haka. Bayan mun koma, sai mu zo mu ƙara yi da $10. So kai mu zaɓi wannan odd ɗin, sannan sai mu danna invest. Bayan mun yi haka, gashi nan success. Saboda haka sai mu jira shi ma gashi nan. Kun ga gashi wannan mun faɗi, wannan kuma gashi nan yana pending, sakan 30 ne. Da zarar ya ƙare za mu gani idan mun samu, idan kuma akasin haka. Ga nan saura sakan 5, 25, gashi nan dai haka yana tafiya. To haka aka yi ta jiransa har sai ya kammala. Amma in dai ana shiga group nasu, to akwai signal da suke bayarwa. In dai ka iya bi kuma ka bi dokokin da suka faɗa, to za ka samu. Ana samu sosai ma kuwa. Dan shi ne ya sa ma suke ƙarko, saboda ana daɗewa irin wannan platform ɗin. Wannan shine karo na uku ina kawo da wato tallarsa. Saboda haka yanzu ya ƙare. Yawwa, ya ƙare. To gashi nan idan kun lura, gashi nan mun samu profit yanzu, mun samu $19. Mun sa $10, mun samu ribar $19. Gashi nan profit mun samu $19. Kun ga idan muka cire goma mu, to muna da guntuwar dala wato tara. Gashi nan idan kun lura balance mu ya ƙaru. Yanzu mun yi trading mun samu riba. To idan ka yi amfani da signal ko kuma ka iya bin wannan abun, to za ka samu riba sosai gaskiya wannan platform ɗin. Yanzu sai yanda a cire kuɗi. Yanda ake cire kuɗin shine idan muka dawo nan inda aka rubuta mine, sai mu danna wurin kamar haka. Bayan mun danna, to akwai deposit, akwai withdraw. Deposit shine wajen da aka sanya kuɗi, withdraw kuma wajen da aka cire kuɗi. Sai ka danna wurin withdraw kamar haka. Bayan ka danna, sai ka zo nan ka zaɓi withdraw. Gashi nan idan ka zaɓa, to gashi nan dama a BNB BEP20 za su sama, gashi nan. Sai ka zo nan sai ka rubuta adadin dalar da kake so ka cire, sai ka rubuta. Bayan ka rubuta, daga nan kawai sai ka danna withdraw. Kana danna withdraw, a cikin minti 5 kuɗinka za ka ga ya shigo cikin account ɗinka nan take. Zai shigo cikin wato wallet address ɗin da ka sa. Daga can kuma ka je ka yi P2P ɗinsa ko kuma ka je ka sayarwa wanda aka sayarwa. To wannan dai shine yadda ake samun kuɗi da wannan trading platform ɗin. Ga wanda suke buƙata, link ɗin yana ƙasan bidiyon nan, sai a shiga a je ayi. Amma gaskiya idan ka san baka iya trading ba ko baka bi rule ɗinsu ba, wato baka yi signal ba, to kar ka shiga, saboda shi irin wannan in dai baka iya ba ana asara sosai da sosai. Amma idan ka shirya kuma sai ka yi. Sannan kuma ga waɗanda ba sa ɗin shi irin ire-iren waɗannan abubuwan ba su a sanya kuɗi mai yawa a ciki, wanda ko da an yi asara za a ji ba daɗi. A sanya kuɗi daidai gwargwado wanda idan ka yi trading kana samu haka dai, in har ka fitar kuɗinka, sauran ribar ka za ka iya tafi da shi. Haka abin yake. To da fatan an fahimta. Link ɗin yana ƙasan bidiyon nan, wato description. Na gode.